Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji APC ta zargi gwamnatin Kano da ciyo bashi dala miliyan 6.6 da ƙasar waje tare da neman bahasi yadda aka yi da kuɗaɗen. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC ta zargi gwamnatin Kano da ciyo bashi dala miliyan 6.6 da ƙasar waje tare da neman bahasi yadda aka yi da kuɗaɗen. Wata ƙungiya a cikin jam'iyyar APC a jihar Kano ma suna APC Patriotic Polluters ta zargi gwamnatin jihar da karɓan bashi daga ƙasashen waje har dala miliyan 6.6 ba tare da bayyana inda kuɗaɗen suka tafi ba. Shugaban ƙungiyar na kasa, Alhaji Usman Alhaji, ne ya yi wannan zargi a taron manema labarai da ya gudanar a Kano a ranar Laraba. Daily Nigerian ta rawaito cewa taron manema labaran an shirya shi ne domin nazarin ayyukan gwamnatin jam'iyyar APC a Kano cikin shekaru 2 da ta yi kan mulki. A cewar Alhaji Usman, ƙungiyar na da hujjoji daga ofishin kula da lamuran bashi na kasa DMO da ke nuna cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta karɓo bashin ƙasashen waje a cikin shekaru 2 da suka gabata. Ya zargi gwamnatin da cewa duk da karɓan bashin waje, ta sake karɓan kuɗi da dama daga wasu hanyoyi, amma babu wani abu da za a iya gani da ke nuna inda kuɗaɗen suka tafi. Alhaji Usman ya kuma kalubalanci gwamnatin jihar da ta tabbatar da ikirarin gaskiya da bayyana cikakken bayanin bashi da ke kan jihar a halin yanzu. Kungiyar ta kuma zargi gwamnatin Abba da almubazaranci da kuɗaɗen asusun kula da muhalli da gwamnatin tarayya ta fitar wadda suka kai naira biliyan 5.1. A wani labari kuma za ku ji tsohon gwamnan jihar Abia Orji Uzor Kalu ya sake jaddada cewa a shirye yake ya ba da ransa ga jam'iyyar APC, musamman a jihar Abia. Ya bayyana hakan ne a hiransa da manema labarai a garin su da ke Ekpere a jihar Abia. Da aka tambaye shi ko APC na da wata dama da ta takara da jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2027 a Abia, Kalu, wadda ke wakiltar Abia ta Arewa a majalisar dattawa, ya ce shi da sauran magoya bayan APC za su yi aiki tukuru domin nasarar shugaban kasa a jihar. Ya ce APC na da ƙarfi a Abia, kamar yadda na faɗa a wata hira. A shirye nake in ba da raina saboda jam'iyyar. Ni memba ne a APC kuma a matsayi kuma mai tsayawa akan gaskiyar jam'iyyar. Ni cikakken ɗan jam'iyyar APC ne, shi yasa APC ke da ƙarfi a Abia ta Arewa. Jam'iyyar mu za ta yi aiki tukuru domin ganin shugaban kasa ya yi nasara a jihar. Mun taɓa yin haka a baya kuma za mu sake yin haka a shekarar 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Amincin.